Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya. Mubarak M Sani TRK, ku garzaya, dukkan matsaloli na ku to ku tambaya. Da
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله وصحبه حق العظيم. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannun mu da sake kasancewa a wani filin naku na Saurara Ka Ƙaru, inda muke tattaunawa da Malam Mubarak Muhammad Sani a wannan tasha ta Mubarak M Sani TRK. Da malam yake ci gaba da kawo muku bayanai akan al'amuran ku na rayuwa, musamman bincike akan aure ko kuma kasuwanci ko sana'o'i ko mafarki ko kuma tafin hannu, tare da ba da shawarwari har ma da magunguna akan wasu jiyoyi da suka sha muku kai. Malam, barka da shigowa wannan fili. Kamar koyaushe za mu ɗora akan tambayoyin da ake ci gaba da aiko mana a cikin wannan shiri na mai albarka. Mai tambaya na gaba a cikin jerin tambayoyinmu sunan shi Usman Bala. Ya aiko wannan tambaya ne daga Azare, jihar Bauchi. Yake cewa Allah ya saka da alkhairi malam, muna gani kuma muna jin daɗi. Malam, sunana Usman kuma bani da sana'a. Gashi ina samun damar da zan bar gida domin tafiya nema, amma kuma ana daƙile ni. Har yanzu ba a yarda cewa wai zan iya fita gwagwarmaya ba. Malam, don Allah a yi kira ga irin wa'annan iyaye domin su dinga baiwa ‘ya'yayensu dama. Kuma malam, idan ni ɗin nan zan tafi nema, ina ya kamata na tafi, ko ƙasashe ko kuma garuruwa? Wassalamu alaikum.
To, alhamdulillah, lallai ka kawo shawarwari, ai ka kawo tambayoyi masu ma'ana. Saboda da dama ana samun irin wannan abubuwan na faruwa. Za ka ga mutum ya yunƙura yana so ya fita nema kuma iyaye su hana. Wasu suna tsoron lalacewan tarbiyyansa ne, wasu kuma a'a ba sa so ya nisa da su ne, wani kuma kawai zigi ne. Eh, wani zigi ne. To kaga dukka ya kamata iyaye mu lura, musamman yadda zamanin nan ya juya. Wanda da kamar ke baba da kike zaune, za ki ga da in ba ku ɗora ba, maƙota ma in sun ɗora, ‘ya'yanku za su tafi can su je su ci su ƙoshi. Ko kuma su je gidan kawunsu wane ko babansu wane. Ko kuma ba ma a ma cika fuskantar baban ba, yunwa dai. Sai dai ƙila in na rashin kuɗi. Amma yunwa kan babu ita.
Na'am.
Sakamakon kin ga yanzu yaran ki ma, yaran ku in sun tafi maƙota ma, in ba Allah ya sa maƙotan masu wadata ba ne. Kin san akwai masu kuɗi, akwai masu wadata. Wasu da kuɗin ba sa kyauta, wasu kuma wadatan ne ko da babu kuɗi. To kuma yau da gobe duk wanda yau ka je ya baka, gobe ka je ya baka, to jibi fa zai iya ɗore maka fuska.
Musamman a wannan rayuwa da ake.
Yawwa. Kuma wani ko da mai kyautar ne, saboda menene? Ƙila kai ma ka jefa shi cikin takura.
Gaskiya ne.
To kin ga wannan abu ne da ya kamata a tsaya a duba. A matakin da ake ciki, in yaro ya yunƙura zai je nema, a sa mai albarka, a sa mai addu'a. Musamman ma yanzu da muka zo da abubuwa a ilmance, wanda tun da dama akwai, wanda dai daman kawai malamai ne da yawa ba sa fito da ilimin. So amma kan fidda ƙasashen da ya kamata mutum ya je neman kuɗi, ko garurukan arziki, ko irin sana'an ma da ya dace. To duk muna fitowa. To Malam Usman, idan ka ga wannan bidiyo, to sai ka kai wa mahaifiyanka ta gani.
Na'am.
Yawwa, sai ka kai mata ta gani.
Na'am.
Eh, saboda ita ma ka ko hankalinta ya kwanta.
Na'am.
Eh, to saboda haka wannan shawari ne mai kyau da ya kamata a tsaya a lura, kuma yana da muhimmanci iyaye mu lura da wannan.
Na'am.
Sannan kuma Usman shi ne wanda aka gaya min mahaifiyarsa Rashida kafin in fara aiki?
Eh, shi ne ƙwarai kuwa.
To masha Allah.
Rashida. Ko ita ce dai Rashida, ita ce ko?
Rashida, eh, Rashida a ce. Eh, to ita to shi mahaifiyarsa Rashida to zai kasance burjin mizani ne.
Na'am.
Hawa'i kenan.
To, masha Allah.
To kaga Malam Usman, dama ai abin da ya dace da kai ka bar ma zirga-zirga, fatauci. Ka bar inda kake ka je can ka siyo kayan su ka dawo da su nan, ka tafi da namu can.
Na'am.
Duk za ka iya yi da communication, transportation, harkokin social media na harkokin mining ɗin nan da ake.
To.
Kaga ita ma duk za ta kai maka.
Gaskiya ne.
Amma baka iya baka koya.
Na'am. Yana da abinci a nan kenan.
Sosai ma kuwa. Sannan in a Najeriya ne za ka je neman kuɗi, sai ka tafi irin su Lagos, irin su Taraba, irin su Kaduna, irin su Filato da dai sauransu.
Na'am.
To ƙasashe kuma sunansu ne na manta, amma ƙasashen naku suna yankin wannan kudanci ne.
Na'am.
Eh, ƙasashen da su danganci kudancin duniya.
Na'am.
Eh, nan ne za a nufa. Eh, ƙasashen ne sun ɗan kwanta mun. Ka san abubuwan da yawa, amma dai ko da ta waya ne ka iya kira ko ta WhatsApp, sai mu ƙara maka sunan wa'innan.
Na'am.
Eh, insha Allah.
To Allah ya saka da alkhairi. Malam, wannan mai tambayar ita kuma daga Chadi ta aiko ta.
Na'am.
Da Fulatanci ta yi, amma an ƙoƙari mun fassara.
Na'am.
Ta ce ta saurari bidiyoyinmu na baya akan lokuta na haihuwa.
Na'am.
Kuma ta ce ita ma tana gab da haihuwa ɗin. Wai EDD ɗinta, wato lokacin haihuwarta kamar yadda likitoci suke faɗa, zai kasance a watan Janairu, wato watan gobe.
Na'am.
Bata san lokacin da za ta haihun ba. Ta ce wai idan ta haihu ga misali ko da azahar ko da la'asar, tana so a gaya mata wanne irin mataki za ta ɗora abin da ta haifa.
Na'am.
Tana godiya. Daga Chadi ta aiko mana wannan saƙo, fassara shi muka yi amma dai da Fulatanci ta aiko.
Na'am. Alhamdulillah. To idan ɗan nata idan ta haife shi lokacin Allah ya sa a lokacin azahar ya zo.
Na'am.
To lallai zai zamo mutum wanda yake mai ɗaukaka a cikin 'yan uwansa.
Na'am.
Eh, sannan kuma zai samu girman daraja, zai samu farin jini.
Na'am.
Yana da kyau kuma ya shiga irin sabgan shuhura.
Na'am.
Ko ya shiga siyasa ko wasan kwaikwayo ko kuma wani abu da ya danganci dai shuhura ake yi a cikinsa.
Ɗaukaka.
Yawwa, ta kashe ma yaron kuɗi ya karatu. Kar a bar shi ya kiwo.
Na'am.
Eh, a fito da shi cikin gari ya karatu.
Na'am.
In Allah ya yarda yaron zai shahara da yardan Allah.
Na'am. Na'am.
Eh, wannan shine sakamakon irin wannan lokaci in an yi haihuwa. Allah ya kawo wannan lokaci.
Haihuwar rana kenan.
Yawwa, haihuwa rana daga 12 da yawwa, farkon azahar zuwa ƙarshen sa.
Lokacin azahar har zuwa ƙarshen azahar.
Eh, insha Allah.
To idan ya zamana ta yammaci ko kuma bayan magariba zuwa cikin dare fa?
Eh, bayan magariba ko bayan isha. Ai ka san bayan magariba shine za mu riska isha.
To mu ƙaddara daga lokutan guda biyu.
Eh, idan ya kasance bayan magariba, to idan a bayan magariba, idan daga magariba ne zuwa isha, Allah ya sa aka yi haihuwan, to shi kuma yaron zai zama mai saurin fushi ko yarinya, amma mai saurin sauka. Kuma zai tara dukiya. Eh, ko za ta, in mace ce za ta tara dukiya, in namiji ne dukiya mai suna dukiya wanda dubbannin mutane za su amfana da shi. Irinsu ne za ka je mata ne amma ana faɗin su a duniya saboda kuɗi. Ko a jihansu ko a ƙasansu ko a garinsu, to irinsu ne. Idan kuma daga isha ne zuwa abin da ya danganci wato a zuwa farkon cikin dare, to zai kasance wato mai yawan kyauta da ƙanƙantar wato da irin ƙasƙantar da kai, rashin girman kai. In ma mace ko namiji, ga kyauta ga rashin girman kai, shi ma kuma ga dukiya. Eh, Irinsu ne kuɗinsu dubbannin miliyoyin al'umma suke amfana da dukiyansu. Saboda Allah ya ba su dukiyan kuma gashi ba sa jiji da kai. To ai wannan dama za ga gidansu baya rabu da mutane. Saboda ga sakin fuska kuma ga badawa. Kaga wannan babban ɗabi'un Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Na'am, wannan shine.
To malam, sai a yi sallama da masu kallo duba da yanayi na lokaci.
To, wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Mubarak Sani TRK namu masanin tauraron.